So ki suna a TikTok? Kana so kai suna a TikTok? Barkanku da warhaka, suna na Munirat Abdulsalam. Kuma akwai sirrin da na sani kaɗan game da TikTok wanda zan iya in sharing da ku. In kin ga kaman kina da kyau, kuma kina ke content creator ne, kuma kina da abubuwan da zaki faɗa, kuma kina kan faɗa, kuma kina kan yi, amma har yanzu mutane ba sa liking comments ɗinki, ba sa bin channel ɗinki, ba sa engaging akan channel ɗinki, ki following na channel ɗina, saboda akwai abubuwa da yawan da na sani game da TikTok wanda mutane da yawa ba su sani ba. Duk da cewa bani da followers da yawa, amma ina so ku gane akan cewa TikTok ba shine main source of income ɗina ba. Ina zuwa nan ne kawai saboda in yi nishaɗi da jin daɗi na. Amma inda a ce na ɗauki nan wajen samun kuɗi ne ko wajen neman kuɗi, da na riga da na yi kuɗi. Kar ku manta, na yi a YouTube a cikin shekara ɗaya. So saboda haka, duk wanda yake so ya koya yadda ake amfani da TikTok a samu kuɗi zuwa gaba, ku biyo kan channel ɗina. Abinda zan gaya muku kenan. Ku yi ta umma, ni da ke mun san da cewa akan tambayan kin nan na catching cruise ne kawai, saboda duk wanda ya je page ɗinki ya je gani ya san da cewa kina da potential ɗin da zaki samu a lot of followers. So yanzu tun da har ke kika zo kika rubuta wannan a ƙarƙashin post, ni kuma zan baki aikin da zaki yi. Aikin ki shine ki je ki koya ma yara yadda su ma za su samu tumbin su ya zama flat kamar naki. Don na je page ɗinki na gani akan cewa ba kya exercise, ba kya komai, so zaki koya ma yaran arewa sirrin yadda aka yi tumbinki ya zama flat. And then kuma you need to put more effort a TikTok din. It's not about just catching cruise. Kina da more opportunity na samun a lot of followers fiye da kowa da kowa, because already kina da over 2 million wannan followers a Instagram. So with that energy zaki ki creating na wani abu, ba wai kawai ki zo ki ta rawa ba ne yadda kike so. Sorry, no offense, ke ce mutumiya ta duka, but ke kika ce akan cewa a saki under review. So ga review ɗinki, ki ƙoƙari ki improving akan.
Salamu alaikum. Ke nake da ke nake, Munirat Abdulsalam. Munirat Abdulsalam, ki fita a harka na. Ki fita a ido na rufe. Mene damuwanki da ni? Ke kika ɗauko lecture na ce ina so, to kuma mene nawa a ciki? Shi ke nan sai 'yan ƙananan zatuttuka su biyo baya.
Kuma ni da ke mun san da cewa akan tambayan kin nan na catching cruise ne kawai, saboda duk wanda ya je page ɗinki ya je gani ya san da cewa kina da potential ɗin da zaki samu a lot of followers. So yanzu tun da har ke kika zo kika rubuta wannan a ƙarƙashin post, ni kuma zan baki aikin da zaki yi. Aikin ki shine ki je ki koya ma yara yadda su ma za su samu tumbin su ya zama flat kamar naki. Don na je page ɗinki na gani akan cewa ba kya exercise, ba kya komai, so zaki koya ma yaran arewa sirrin yadda aka yi tumbinki ya zama flat. And then kuma you need to put
Nyanyanyanyanyanyan, magana ya ƙi ya ƙare. Me haka? Bakin ciki kike yi? Challenging dina kike yi, Muni? If you are giving me a challenge, to I accept your challenge. Challenge accepted. Ni kuma na miki alƙawari zan baki maganin tumbi. Kin yi da ciki kamar mai Allah sauke mu lafiya. Kin aje ciki a gaban ki sai ka ce ƙwallo. Ki zo ki kwantar da kanki a baki mana. Ki ma zo ki kwantar da kanki, ki ce kina so ki zama mai sijansu, a baki magani slimming tea. Ni na miki alƙawari zan baki slimming tea, Muni. Ki sha ki ji, in kika sha sai ki daina yanyan wannan surutun naki. Haba Muni, na san a zuciyarki kina ji da ma ke ce ni, saboda na gyara shape ɗina. I look more beautiful than ever. Shi yasa kike damuwa. To ba ni da tumbi gashi. Don haka kin jawo ma yanzu zan yi revealing wani tea. Insha Allahu nan da kwana 3 zuwa 5 zan yi revealing wannan slimming tea din. Kuma na san you guys will appreciate me, saboda slimming tea din gaskiya is very very good. Zan sake shi nan da kwana 3 zuwa 4, 5. Product ɗina ne, saboda menene? Tuntuni nake so in siyar muku da shi, amma ban yi amfani da shi ba, because ni ne producing abuna, ba na so. Na fara amfani da shi a kaina ne, sannan na ga yadda na dawo. Ni kaina na ga yadda na dawo, shi sa zan yi revealing din wannan tea din. Don haka ku shirya tsaf, nan da kwana 3, 4 ko 5 zan kawo muku slimming tea. Ke kuma Muni, gobe ina nan zuwa gidanki, zan kawo miki slimming tea har gida. Don wallahi sai kin dinga nema na yanzu in na baki slimming tea ɗin nan. Munirat Abdulsalam, zan baki maganin rage tumbi da wannan cikin naki ne kamar zaki haihu gobe. Gobe zan zo har gida in kawo miki. Kina ƙaryar wulakanci ne. To in gani da ki, saboda mutane na son shi ɗina yanzu, shi sa na bari na fara amfani da shi kafin in baku. Don haka ku sa ido, in Allah ya kai mu zan kawo muku nan da kwana 5 slimming tea. Ke kuma kin ji.